Wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna cikin magana akan sifohin Allah. Wajibi ne sifanta Allah da duk sifar da ya sifanta kai ne da ita, ko manzo Allah ya sifanta da ita. Daga cikin sifohin da Allah ya sifanta kai ne da su akwai ilmu, ilimi. Komi da komi Allah ya san komi da komi. To da ilimin Allah za ta ɗauki ciki. Duk wata mata da za ta haihu, da ilimin Allah za ta haihu. Yana daga cikin wato sifa ta abin nan ta ilimin Allah na mafatihul gaibi guda biyar waɗanda muka yi karatu a kansu. Daga cikinsu, wa ya'lam ma fil arhami, Allah ya san abin da ke cikin mahaifa. To cikin mace da za ta yi da haihuwar mace da za ta yi duk da ilimin Allah ne. Ma'ana farkon cikin da sanin Allah, kuma ƙarshen cikin lokacin da za ta aje cikin ta haife shi da ilimin Allah. Wannan mace aka ce wa ma tahmilu min unsa, ba wata mata ba za ta yi ɗauki ciki ba. Kaga mata korewa ce, ba ta ɗaukar ciki. Unsa fa'ilu tahmil, wannan unsa kuma mala ya ce shine fa'ilin tahmilu, wa ma tahmilu min unsa, sai dai an ƙara min wadda take, amma Laraba suna cewa min za'ida. Wa ma tahmilu unsa take, wa ma tahmilu min unsa, lakinnahu mu'rabun bi dammatin muqaddaratin ala akhirih mana'a min zuhuri hashtigalul mahalli bi dammatin, da wata damma muqaddaratin abi qaddarawa ala akhirih a ƙarshen shi, ana ƙaddara damman nan a ƙarshen shi, wato akan alifu unsa, ana ƙaddara damman nan akan alifu. Mana min zuhuriha, to menene ya hana in rau'a ce sai a ce marfu'un bi dammatin muqaddaratin ala alif mana min zuhuriha ta'azzur. To nan maimakon a ce mana min zuhuriha ta'azzur, sai a ce mana min zuhuriha ishtigalul mahalli bi harakati harfil jarr za'id. Wato abin da ya hana bayyana ita damma wato akan alifu, bayan an san ka'ida wato wuya alifu bai ɗauka harka. To amma na abin da ya hana bayyana damma akan alifu, shagaltuwar wannan bagirin bi harakatin da wata haraka, harka ta harfil jarri, harka ta harafin jarra azza'idi wanda yake na ƙari. Wace harka ce wadda take ta harafin jarra na ƙari? Wato ita ce kasara, min unsa, unsa. To kaga nan sai a ce wato unsa majrurun bi harakatin muqaddaratin ala akhiri, haraka wadda ake kaddarawa a ƙarshen shi, mana min zuhuri hatta ta'azzur. To sannan a ce marfu'un bi dammatin muqaddaratin ala akhirih mana min zuhuri hashtigal al-mahall bi harakati harf al-jarr az-za'id. Na farko dai abin da ya hana kasara ta bayyana ta harafin jarra za'idi min unsa, mai hana kasara ta bayyana akan alifu? Ta'azzur, saboda alifin ba ta ɗauka harka, ta'azzur bai yiwuwa. To sannan me ya hana harkar damma, harka ta rab'a ita kuma ta bayyana, tunda unsa fa'ilun ne? Me hana damma ta bayyana ita alama rab'a, me hana ta bayyana? Sai a ce mana amin zuhuriha ishtigalul mahalli bi harakati harfil jarr zaid. Shi ko abinda ya hana bayyana damma akan unsa, damman nan ta zama ne fa'ili ta bayyana, haraka ta harafin jarra na ƙari ita ce kasara, wadda kasara ita ko abin da ya hana ta bayyana shine at-ta'azzur.
Shi ya hana kasara bayyana. An fahimci wannan go? Inda ba makasuru ba ne wanda adda alifin ƙarshe ba, da fataha, da kasara ta bayyana. Wa ma min ilahin illallah. Wa ma min ilahin. Kaga ilahin, kaga kasara ta bayyana akan ilahu, saboda mi? Saboda ba makasuru ba ne. Amma kuma wannan kasara ba bagiren ta ba ne ba. Wato damma ya kamata ya kasance wurin. Wa ma ilahun, wa ma min ilahin. Sai a ce mana'a min zuhur, marfu'un bi dammatin ala akhirih, mana'a min zuhuriha ishtigalul mahalli bi harakati harfil jarr za'id. To nan harful jarr za'idin ma ba zai bayyana ba a nan. Min unsa. Me ya hana bayyana harafin, wato harka ta harafin jarra za'idi? Me hana ta bayyana? Ita ce kasara, wato shine ta'azzur. An gane ko? Wanda wannan harka ta harafin jarra za'idi, ita kuma ita ta hana damma ta raf'a ta zama ne fa'ili ta bayyana akan ƙarshen shi. An gane ko? Abin kaddarawa so biyu kenan. Na farko an kaddara, wato an kaddara damma akan. Na biyu, me ya iskal din? Kaifa taqulu za'id wa laysa fil qur'ani za'idun? Ya za ka ce za'idi alhalin cikin Qur'ani babu ƙari? Qur'ani bai karɓa ƙari, bai karɓa ragi. To ya za a ce cikin Qur'ani kuma ga za'idi, wa ma tahmilu min unsa, a ce wannan min ɗin za'ida ce? An fahimta ko? Mala ya ce to wannan iskali ɗin, abin da ke kudda shi ka gane cewa ba wani iskali. Mala ya ce fal jawabu annahu za'idun min haisul i'rabi. Sai mu ce abin da a amsa, lalle wannan min ɗin za'id ne, amma ta abin da ya shahi li'irabi, min haisul i'rab, ba min haisul ma'ana ba. Min haisul i'rab, la min haisul ma'ana. Amma min haisul ma'ana, amma ga abin da ya shahi ma'ana, fa huwa mufidun, yana da tashi fa'ida. Wannan min ɗin da aka ƙara, to ga abin da ya shahi ma'ana, to yana da tashi ma'ana, yana da tashi fa'ida, wanda inda ba da ita ba, to fa'ida ba za ta bayyana ba. Walaysa fil qur'ani shay'un za'idun la fa'idata minhu. Mala ya ce lalle cikin Alqur'ani babu wani abu wanda azza'idi wanda bai da wata fa'ida. Babu wani harafi guda ko kalima guda wadda aka cewa ta ƙari ce ba ta da wata fa'ida, ba ta da wata ma'ana. Babu cikin Alqur'ani. Wali hadha naqulu, saboda haka muke cewa huwa za'idun, za'idun bi ma'ana annahu la yaqillu bil i'rab. Muka cewa eh, ƙari ne, amma abin da an ma'anar zama na ƙari ba ya ɓata ma'ana ta li'irabi. Yadda ma'anar shi take ga li'irabi, haka nan ma'anar shi ba ta ɓaci don an ƙara. Wa ma tahmilu min unsa, min unsa, unsa ba fa'ilin tahmilu ba ne? To ko da an ƙara min ɗin, yana nan fa'ilin, bai canza li'irabin ba. Har yanzu unsa fa'ili ne. Da a ce wa ma tahmilu unsa, da a ce wa ma tahmilu min unsa, duk dai unsa fa'il ne. Kaga bai lalata li'irabin shi ba. Ƙarin bai lalata li'irabin shi ba. La yaqillu bil i'rab, ba ya ɓata li'irabi. Idza huzifa, bai ɓata li'irabi idan an ka shahe shi. Ko da shahe shi an kai, aka ce wa ma tahmilu unsa, li'irabin na nan, unsa dai fa'il ne. In ma an ƙara shi kamar yadda yake ƙari, wa ma tahmilu min unsa, kuma dai unsa ɗin fa'il ne. Za'idun min haisul ma'ana yazidu fihi, sai a ce ƙari ne ta ɓangaren ma'ana wadda ma'anar take ƙaruwa saboda shi. Sai a ce lalle ƙari ne ta wannan gefen, saboda ma'anar tana ƙaruwa saboda shi.
Wa ma tahmilu min unsa. Ƙa'ida wato idan nakira ta zo fi siyaƙin nafi ko siyaƙul istifhami ko siyaƙul tamanni ko siyaƙul taraji ko makamancin wannan, sai a ce wato tufidul umuma, tana fa'idantar da gamewa. In nakira ta zo cikin siyaƙun nafi ko siyaƙun nahayi ko siyaƙul istifham ko siyaƙul sharɗi, tana nuna mi? Tana nuna umumi. Ma ja'ani min ahadin, ma ja'ani ahadun. In ka ƙara min, to ya ƙara ƙarfi, korewa ta ƙara ƙarfi. In ka ce ma ja'ani ahadun, ya fa'idantar da umumi, kowa ba wanda ya zo. Amma kuma in ka ƙara min, ya ƙara ƙarfafar da korewar. Ma ja'ani min ahadin, kaga ma'ana ta ƙaru. Wa qawluhu min unsa, ce wadda yayi min unsa, wa ma tahmilu min unsa, yashmalu ayya unsa, ya ƙunshi kowace irin mace, ba wai mace ta mutane kawai ba, a'a, ya ƙunshi kowace irin mace, sawa'un adamiyya aw haywaniya ukhra. Shin dabba ta mutum, don mutum yana daga cikin hayawan, an ka ce alhayawanu natiqu, mutum kenan. To mutum ne ko kuma au hayawaniyatan ukhra, ko wata dabba ce ta daban wadda ba mutum ba, kamar jaki ko akuya ko doki ko raƙumi ko maciji ko ne ne, ko mutum ko wata dabba wadda ba mutum ba. Min unsa ya haɗe duka. Allazi yahmilu hayawanan, wato wanda ke ɗauka cikin dabba, wadihun annahu dakhilun fil aya, wannan abu ne bayyane cewa ya shigo cikin wannan aya. Duk wata mace wadda take ɗauke da wani abu mai rai a cikin cikinta wanda ta ɗauka matsayin ciki, to ba ta yin cikin nan, farkon cikin nan ya shiga sai tare da sanin Allah. Ka baƙaratin wa ba'irin wa shatin, kamar misalin sanuwa. Sanuwa ba ta yin ciki sai da sanin Allah. Wa ba'irin ko kuma raƙuma, wa shatin ko kuma akuya, tunkiya ko akuya, da dai sauran dabbobi waɗanda ba na mutane ba, duk lokacin da za su yi ciki sai da sanin Allah. Wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da haka. Wa yadkhulu fi zalika allazi yahmilu al-bayda, ya shigo cikin wannan mai ran da ke ɗauka ƙwai, kamar tsuntsu wanda ke ɗauke da ƙwai a cikin cikin, tsuntsuwar da ke ɗauke da ƙwai a cikin cikinta, jimina ce, kaza ce, wace tsuntsuwa ce wadda take ɗauke da ƙwai a cikin cikinta, to ba ta ɗauki ƙwannan cikin cikinta ba sai da sanin Allah. Kaɗo yori, kamar irin tsuntsaye, li'anna albaida fi jawfi ɗa'iri hamlun, saboda ƙwai a cikin cikin tsuntsu matsayin ciki yake a cikin cikin dabbobin da ba ƙwai suke yi ba. Su ma dabbobin da ke yin ƙwai, ƙwan nan shi a cikinsu. In tsuntsu ya ɗauki ƙwai, kaga ta ɗauki ciki kenan. To wani dabba mai rai na mutum ko na sauran dabbobin da ba mutane ba, ba su yin ciki sai da sanin Allah. Haka nan tsuntsaye ba za su yi ciki ba su ƙwai su ƙunsa ƙwai cikin cikinsu face sai da sanin Allah. Sannan wala tadau illa bi ilmi, kuma ba su haihuwa sai da ilimin Allah. Aji cikin nan sai da izinin Allah. Fabtida'ul hamli bi ilmi Allah wa intiha'uhu wa khurujul janini bi ilmi Allah. Faruwar cikin da ilimin Allah ne. Faruwar cikin tun sadda ya shiga cikin ciki yana maniyi, faruwa tai tun yana maniyi, to da ilimin Allah ne. Har zuwa canzawa ta zuwa ga saren jini da ilimin Allah, har zuwa canzawa ta zuwa ga tsokar nama, duk da ilimin Allah.
Har ya kammala, har ya hito ta haihe shi, duk da ilimin Allah. Wantiha'uhu, da ƙarewar cikin nan, ƙarshe nai shine haihuwar shi, wa khurujul janin, da hitowar tayi daga cikin cikin uwa tai, duk bi ilmin Lahi azza wa jalla, duk da ilimin Allah ne azza wa jalla. Allah duk ya sani, duk Allah ya sani. Ashe babu abin da Allah bai sani ba. Al'ayatul rabi'a, to aya ta huɗu wadda take nuna ilimin Allah, cewa Allah yana da ilimi, kammalallen ilimi. Qauluhu li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Li ta'lamu, don ku sani, anna Allah ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komi. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, Allah lalle ya zagaye ilimi ga komi, babu abin da Allah bai sani ba. Shay'an, bi kulli shay'in, ga komi Allah ya zagaye shi da ilimi. Lita'lamu, allamu litta'alili, mala ya ce lamu lamu ta'alili ce. Lita'lamu, lita'lamu mansubun bi an mudmiratan jawazan. Lita'lamu ay li an ta'lamu. Kusa ana shahewa an bayan lamu ta'alil, shahewa ta halicci, ta ganin dama, in an ga dama a tabbatar da ita ta bayyana. To lamu nan ta ta'lilu ce. Li'anna Allah qala, saboda Allah ya ce, Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kaga siyaka aya. Allahu Allah allazi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine wanda ya halicci samai guda bakwai. Wa min al-ardi mithlahunna, ya halicci ƙasa kuma misalin saman ga guda bakwai, wato kenan ita ma ƙasa bakwai. Alqur'ani ya bayyanar da sammai guda bakwai ce a labzance, amma bai bayyanar da ƙasa guda bakwai ce ba a labazin Alqur'ani. Sai dai wannan labazin na hadisi ya nuna ita ma ƙasa guda bakwai ce, saboda mi? Wa min al-ardi mithlahunna, kuma daga cikin ƙasa Allah ya halicci misalin sammai ɗin can guda bakwai, misalin su ga mi? Fil adadi, wajen adadi, don ba misalin su ɗaya ba ga ɗaukaka, ba misalin su ɗaya ba ga abubuwan da a cikinsu. Ina sun ka zan misali ɗaya da sammai? Ga adadi kawai, ƙida yadda sama take guda, sama take bakwai, haka nan ita ma ƙasa bakwai ce. Yatanazzalu al'amru bainahunna, to al'amari yana sabka tsakaninsu, tsakanin sama da ƙasa al'amari yana sauka. Me yasa haka? Lita'alamu, shi yasa mala ya ce wannan lamu lamu ta'lili ce. Lita'alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Me yasa Allah ya aka ce shi ya halicci samai guda bakwai, kuma ya halicci ƙasai irin su su ma guda bakwai, sannan al'amari yake sabka tsakanin sama da ƙasa? Don ku sani cewa annallaha ala kulli shay'in qadir, don ku sani cewa Allah na da iko akan komai. Ai halittar sammai guda bakwai, in Allah bai da iko ba zai yi ba. Halittar ƙasa guda bakwai, in Allah bai da iko ba zai yi ba. Al'amarin da ke saukowa tsakanin sama da ƙasa, in Allah bai da iko ba zai yi ba. Ashe da wannan ne za ku san da cewa Allah yana da iko akan komai. Faqad khalaqa hadhihi as-samawati sab'a, hakika Allah ya halicci waɗannan samai guda bakwai, wala aradina sab'a, da waɗannan ƙasai guda bakwai, wa a'lamana bidhalika lina'lama, kuma Allah ya sanar da mu haka dan mu sani. Don haka da Allah ya yi kuma sai ya sanar da mu anna Allah ala kulli shay'in qadirun, don mu san da cewa shi Allah yana da ikon komi. Don haka ne ya halicci waɗannan samai guda bakwai, ya halicci ƙasa guda bakwai, al'amura suna saukowa tsakaninsu. Ya sanar da mu haka don mu san da cewa wato Allah akan komi yana da iko.
Fal qudratu wasfun yatamakkanu bihi al fa'il. Me ake ce ma qudura? Anna Allah ala kulli shay'in qadir. Me a qudura? Wato ita ce wasu wata sifa ce yatamakkanu bihi al fa'il, wanda mai aiki yake iya samun damar zartar da aikin shi. Kaga mai aiki in bai da ƙudura ba zai iya zartar da aikin shi ba. To ƙudura wani abu ne, wata sifa ce wadda mai aiki yaka samun damar zartar da aikin shi, min alfi'il, zartar da aikin da yaka son yayi, biduni ajazin, ba tare da ya kasa ba. In ya kasa to bai da ƙudura kenan. In ko yana da ƙudura ba zai kasa ba. Fa huwa ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komi da komi, ba abin da ke buwayar Allah. Ya qadiru ala ijadil ma'dumi, Allah yana da iko akan samar da abin da babu. Abin da babu, Allah na da ikon ya samar da shi, babu shi. Saboda haka kaga sai ya samar da sammai guda bakwai alhalin babu su, ya samar da ƙasa guda bakwai alhalin babu su, ya sabkar da al'amura tsakaninsu wanda a da babu. Kaga Allah yana da iko ala ijadil ma'dumi, bisa ga samar da abin da babu, wa ala i'damil mawjudi, kuma Allah na da ikon rasar da abin da akwai. Wanda akwai Allah na iya rasar da shi, ya zan kamar ba a yi ba. Wanda babu Allah na iya samar da shi. Ashe duk wanda ka iya samar da abin da babu, ya iya rasar da abin da akwai, to yana da ikon komi. Komi yana da iko kenan. Eh? Fasamawatu wal ardu kanat ma'dumatan fa khalaqaha Allah. Kaga sammai da ƙasa a da sun kasance babu su, fa khalaqaha Allahu azza wa jalla, sai gashi Allah ya ƙaga su, ya halicce su, azza wa jalla ya yi su. Wa aujadaha, ya samar da su, ala hadha nizamil badi'i, kuma ya samar da su cikin irin wannan tsari mai ban sha'awa. Tsarin sammai da ƙasa tsari ne wanda yake mai ban sha'awa. Ka dubi sama iyakai yawon ka baka taba ganin iyakar ta ba. Ka yawo iyakai yawon ka baka taba ganin inda ƙasa ta ƙare ba. Sannan ka dubi hikimomi da an ka sanya cikin ƙasa. Qita'un mutajawiratun, guntu guntu na ƙasa masu maƙwabtaka da juna, wagga ƙasa nan daban, wagga ƙasa nan daban, wagga jar ƙasa, wagga farar ƙasa, wagga baƙar ƙasa, wagga duwatsu, wagga yashi, ga ta nan dai iri-iri, wani wuri zinariya, wani wuri mai ga ma'adinai nan cikin da. Qita'un mutajawiratu, yanki yanki na ƙasa kuma masu maƙwabtaka da juna, game da juna, mutalasiqatu. Amma sai ka ga nan daban, nan daban, wagga daban, wagga daban. Tsarin ƙasa da sama tsari ne mai ban sha'awa, tsari ne mai ban mamaki. Allah ya sa ya tsari mai kyau game da sama da ƙasa, ya tsara su tsari mai ban sha'awa, ya sanya ma sama hitillu na rana da wata da taurari, ya yi ma sama kwalliya da taurari, taurari ya mata kwalliya da su, ya sanya sama abin tsarewa da wannan yular da ke cikin taurari. Allah ya yi tsari mai kyau, mai hikima. Haka ita ma ƙasa, Allah ya tsara ta tsari wanda yake mai ban sha'awa. Ka dubi irin nau'i nau'i na ƙasa, ka ji yanke yanken da. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma lalle Allah ya zagaye ilimi da komi, ma'ana ilimin Allah ya zagaye komi. Anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, anna Allah qad ahata ilmuhu kulli shay'in, ko bi kulli shay'in. Ilimin Allah ya zagaye komi. Wannan ilmin shi aka ce ma at-tamyizul muhawwal, wato asali ne fa'ili ne. Muhawwalu anil fa'il. Kullu shay'in, as-sagir wal kabir, duk komi Allah ya zagaye ilimi gare shi. Ilimin Allah ya zagaye komi, da ƙaramin abu da babban abu.
Komi ƙarancin abu Allah ya san shi, ya san inda yake kuma. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha. Duk wata halitta cikin ƙasa, duk wata dabba, Allah ya santa, ya san inda ya aje ta, ya san wurin zamanta, ya san kuma abincin da yake koro mata wanda za ta rayu da shi. Wal muta'alliqu bi fi'lihi aw bi fi'li ibadihi. Allah ya san komi, da ƙaramin abu da babban abu, da wanda ya ratayo ga aikin shi, shi Allah ɗin. Abin da ya ratayo ga aikin Allah, abubuwan da Allah ya yi na halittu, itatuwa, ganyaye, ƙwarorin halittu, ƙwarorin dabbobi, ƙwarorin tsuntsaye, ƙwarorin ƙasa, ɗigo na ruwa da mi, komi. Wal muta'alliqu bi ilmihi, bi fi'lihi, wanda ya ratayo ga aikin Allah. Duk abin da Allah ya yi, da wanda zai yi, da wanda ya samar, da wanda zai samar, duk Allah ya sani. Da ma wanda ba zai samar da shi ba, duk ya sani. Muta'alliqun bi fi'li aw bi fi'li ibadihi, ko wanda ya ratayu ga aikin bayin shi, abin da bayi suke aikatawa, komi na, komi girma ne, komi karamci ne, komi yawa ne, Allah yana sane da shi. Wal madi wal lahiq wal hadir, da abin da ya kurce, Allah ya san komi daga cikin abubuwan da suka hurce can baya, waɗanda Allah ya yi da waɗanda bayi ne suka aikata can baya inda aka fito, duk Allah ya sani. Kuma ba wanda Allah zai mance da shi. Wa ma kana rabbuka nasiya. Komi Allah bai mancewa da shi, ya sani kuma bai mancewa. Ka bambancin ilimin Allah da ilimin talikai kenan. Talikai suna sanin abu, kuma daga baya sai sanin ya hita daga gare su, sai su mance. To shi Allah bai mancewa. Wallahi haka kuma abin da ke tahi nan gaba, aikin da Allah zai yi nan gaba wanda bai yi ba, to ya sani. Aikin da bayin shi za su yi nan gaba wanda ba su yi ba, Allah ya sani. Wal hadiri, da wanda suke yi yanzu, yanzu halarcen ga, kamar wannan karatu da muka yanzu, kaga shine hadir yanzu yanzu. To ya san almadi, ya san Allah almustaqbal kenan, kuma ya san alhadir. Abin da ya hurce baya Allah ya sani, aikin shi da aikin bayin shi. Sannan abin da zai zo nan gaba na aikin Allah da aikin bayi ne har alkiyama ta tsaya, duk Allah ya sani. Sannan abin da ake ciki yanzu ga kuma Allah ya sani. Kullu zalika qad ahata Allah subhanahu bihi ilma. Duk dai waɗannan abubuwa, to Allah ya zagaye ilimi game da su, duk Allah ya san su. Wa zakara Allah azza wa jalla al-ilma wal qudrata ba'da al-khalqi. Wato sai Allah ya ambata. Allah ya ambata. Me Allah ya ambata? Wato Allah ya ambaci, wato zakara Allahu azza wa jalla al-ilma. Allah ya ambaci ilimi. Allah ya ambaci ilimi. Sannan kuma wal qudrata, kuma Allah ya ambaci iko. Anna Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kaga bayan magana akan halitta, cewa Allah ya halicci sammai guda bakwai da ƙasai irin su, su ma guda bakwai, al'amari yana sauka tsakanin su, lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, sai ya ambaci ilimi, lita'lamu, sannan kuma ya ambaci qudura, anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kaga Allah ya ambaci ilimi kuma ya ambaci ƙudura bayan ambaton halitta. Anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kaga Allah ya ambaci ilimin shi kuma ya ambaci ƙudura ta iko ne ga komi. Bayan mi? Bayan ambaton halitta. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin Wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Sai Allah ya ce li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Bayan ambata halitta, sai ya ambaci ilimi da ƙudura. To me yasa Allah ya kawo wannan? Malam ya ce wato li'anna al-khalqa la yatimmu illa bi ilmin. Don ko halitta ba ta cika sai da ilimi yayi. Wanda bai da ilimi yana iya halitta? Ko wanga tebur misali, wannan tebur ne. Wanda bai da ilimin yadda aka yi yana iya yin tebur ɗin ga? Ai yana da ilimi shi saye shi. Don haka wanda bai da ilimi yaka iya halittar sammai guda bakwai bisa ga tsari mai kyau, kuma ya zo ya halicci ƙasa guda bakwai bisa ga tsari mai kyau. Wanda duk bai da ilimi zai iya yin wannan? Saboda haka wannan ya nuna Allah na da ilimi. Allah yana da ilimi kenan. Sannan wa ƙudura, kuma duk wanda bai da ƙudura ba zai iya halitta ba. Ashe ko tun da Allah ya halicci samman nan guda bakwai, ya halicci ƙasa guda bakwai, to lalle ko yana da ƙudura. Anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kina Allah na da iko akan komai. Li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Don ku sani cewa Allah yana da iko akan komi, komi Allah yana da iko akan shi. Wa anna Allah ala kulli shay'in qadir, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya zagaye ilimi ga komi. Kaga kenan Allah ya sifantu da ilimi, kuma ya sifantu da ƙudura. Wanda duk bai da ilimi ko da ƙudura bai iya halitta. Malam ya ce wato wa dilalatul khalqi alal ilmi wal qudrati min babi dilalati talazum. Nuna wa halitta wato akan ilimi, cewa halitta tana nuna ilimi, wal ƙudura kuma tana nuna ƙudura. Duk wanda ya yi halitta to yana nuna mai ilimi ne kuma mai ƙudura ne. Ta wani babi? Min babi dilalati talazum, ta babin dilala ta lazimta. Dama mun karanto can baya in ba ku manta ba, dilala, nau'o'in dilala guda uku. Wa qad sabaqa anna dilalatil asma'i ala sifati salatu anwa. Karatu ya gabata, nuna wasu sunaye akan sifohi to tana da ainihin nau'o'i guda uku. Akwai dilalatu muɗabaqa, akwai dilalatu tadammun, akwai dilalatul iltizam. To wannan dilalatul iltizam, wannan cewa Allah ya sifantu ya yi halitta, to shi ka nuna siffantuwa ta da ilmi kuma da siffantuwa ta da ƙudura. Don ko inda bai da ilmi bai da ƙudura, to ba zai iya halitta ba. An gane ko? Tambihun: zakara fi tafsiril Jalalaini afallahu anna wa anhu fi akhir suratul Ma'ida ma nassuhu wa khassa al-aqlu zatahu falaysa 'alayha biqadir. Cikin suratul Ma'ida da Allah ya ambata cewa yana da iko akan komi, to malam mai Jalalaini da ya zo wajen tafsirin wannan aya, an gane ko? Zakara fi tafsirin Jalalaini, ya ambata cikin tafsirin Jalalaini, afallahu anna wa anhu, Allah shi muna afwa da mu da shi, Allah ya himi shi. Mato kenan kure ne ya ambata. Fi akhir suratul Ma'ida, a ƙarshen surar Ma'ida, ma nasuhu, abin da yake nassin wannan maganar da yayi, ya ce wa khassal aqalu zatahu falaysa alaiha biqadirin, cewa anna la ala kulli shay'in qadirun, ya ce to hankali ya keɓe zatin Allah cikin cewa komi Allah na da iko akai, wato kenan Allah bai da iko akan zatin shi. Kun gane ko? Mi keɓe zatin Allah daga cikin abubuwan da Allah yake da iko akan shi? Hankali wai. Kaga wanga hankalin dabbobi na, ba hankalin ƙwarai na ba. Cewa an keɓe zatin Allah, zatin Allah bai cikin abin da Allah yake da iko akan shi. Kenan in Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, sai ce ai bai da iko.
Bai da ikon da zai daidaita zatin shi, ba zatin shi a sama al'arshi ba. To in bai da iko akan zatin shi, kaga bai cewa ya daidaita akan al'arshi ai. Bai cewa yana sauka kowane dare zuwa ga saman duniya, tunda bai da iko akan zatin shi. Kuma zatin ne na Allah ke saukowa, ba sifar shi bace ba. Malam ya ce wa nahnu nunaqishu hadha al-kalama min wajhaini. Mu, malam ya ce, muna munaqashar wannan magana, muna munaqashar ta ta ɓangarori guda biyu, ta wajahohi guda biyu. Muna munaqasha akan wannan magana, muna da maganar da daidai mu yi game da ita na rashin yarda da maganar, ba mu yarda ba. Kun san mallami, in dai mallami na, yana kure. Likulli jawadin kabwa wa likulli sayhin nabwa. Laraba suke cewa kowane ingarmar doki ana samun sansare fa gare shi. Komi asalin shi, komi ƙarfin shi, komi gudun shi, ana samu ne wata rana ya yi sansare fa, ya sansare fa sai ya faɗi. Sannan wali kulli saifin nabwa, kowane takobi ana samun nabwa gare, a sara ya ƙi shiga, a sara ya ƙi kamawa saboda wani abu. Kila a ta yi sarawa sai a bugi wanda an ka ta yi sara da gehen takobin, sai zan bai sara ba, ya dakushe. To kowane mallami ana iya samun kure gare shi, in dai ba annabin Allah ba ne ba, sai annabi kawai. Saboda haka malam ya ce, wato wa nahnu naqishu hadha al-kalam min wajhayn. Al-wajhu al-awwal, wajhi na farko, annahu la hukma lil aqli fi ma yata'allaqu bi zati Allah wa sifatihi. Sai mu ce to ai ba aikin hankali na ba, ai magana da ta shafi sifohin Allah da zatin Allah ba a sa hankali a cikin ta, balle a ce hankali ya keɓe zatin Allah. In ana maganar zatin Allah ko sifohin Allah ko sunayen Allah, to hankali bai shigowa, ba magana ta wadda hankali ka shigowa ba. La'annahu la hukma lil aqli, babu hukunci ga hankali, fi ma ya ta'allaqu bi zati Allah, ga abin da ya shafi zatin Allah, wa sifati, da sifohin Allah. Bal la hukuma lahu, gaba ɗaya bai da hukunci shi hankali, fi jami'il umuril ghaibiyya, ga duk abin da ya shafi al'amuran gaibi. Kuma wato sifohin Allah da sunayen Allah suna cikin umurul ghaibiyya. Wa wazifatul aqli, abin da a aikin hankali, wazifar hankali, fiha, ga abin da ya shahi al'umurul ghaibiyya, abin da ya shahi zatin Allah da sifatin lahi, to abin da a aikin hankali, wazifar hankali, at-taslimu tammu, miƙa wuya cikakke, iyaka hankali ya miƙa wuya kawai. Wa an na'lama anna ma zakarahu Allah min hadhihi al-umuri laysa mahalan. Sai mu san cewa abin ga da Allah ya ambata daga cikin waɗannan al'amura babu wanda yake korare, ba wanda yake mahali, ba wanda yake mustahil. Mustahil, korarren abu wanda gaba ɗaya bai yiwa, mahal, to babu mahali ciki. Wali hadha yuqalu, saboda haka ake cewa innan nusus la tati bi mahalin, nassosi ba su zuwa da abin da yake korarre. Duk abin da ka ga nassi ya zo da shi, to ba wanda aka korarre, ba wanda yake mustahil. Wa inna ma tati bi maharin, nassosi suna zuwa da abin da ka ɗemautar da hankali. Mahar, ma yuharul aqal, abin da ka sa hankali ya ɗemuwa, to nassi na iya zuwa da shi, wanda yake in baka tsaya kai ka bi daidai da ilimi ba, da sauran nassosi ba, to hankalinka zai iya yin ɗemuwa. Amma nassi bai zuwa da abin da yake korarre, abin da bai yiwa gaba ɗaya. Ai bima yuhayyirul uqula, da abin da ke sa hankula su yi ɗemuwa, to nassi yana iya zuwa da shi. Me yasa? Li'annaha tasma'u ma la tudrikuhu wa la tatasawwaruhu. Saboda wato li'annaha, wato saboda ita hankula, tasma'u, tana jin, Ma la tudrikuhu, abin da ba ta iya ganewa ita hankalin, wala ta tasawwarahu, kuma ba ta iya suranta shi. Kaga sai mi kenan? Sai hankali ya yi ɗemuwa. To nassi na iya zuwa da abin da hankali ka ɗemuwa, amma nassi bai zuwa da abin da yake korarre, abin da gaba ɗaya bai yiwa. An gane ko? Amma nassi yakan iya jin abin da bai iya fahimta shi ba a wannan lokaci, kila sai daga baya, bayan dogon bayani da dogon aje hankali can, sai ya gano abin. Kaga sai ɗemuwa ta sake shi, ya gane haka abin yake. Amma na farko, da yawa nafsi ka zuwa da abin da hankalinka bai iya gano shi, hankalinka bai iya suranta abin nan cewa haka yake. Amma bayan dogon bincike ko dogon bayani ko dogon karantarwa, daga baya kuma sai ka ga abin ya warware, kuma hankali sai ya gane shi, sai ya za hankali ya tafi daidai da nassi, ya tafi daidai da nassi. An gane ko? Nassi bai zuwa da abin da aka korare, amma nassi na zuwa da abin da hankali bai iya ganewa kai tsaye, sai daga baya in hankali ya gano saboda dogon bayani, sai ga cewa to abin ga kuma bai saba ma hankali ba ai. Shi yasa malamai na sunna suke cewa wato nassi ingantacce bai saba ma aqalun sarihun, aqalin sarihun bai saba ma nassun sahihun. Duk inda hankali yake na ƙwarai, to zai yi daidai da nassi ingantacce. Duk nassi ingantacce zai yi daidai da hankali na ƙwarai, ba saba ma juna. Alwajhu sani, to kun ji wajahi na farko kenan. To sai wajahi na biyu. Wato kenan wajahi na farko, sa hankali ma ga matsalar sifofin Allah da ayyukan Allah, to sa hankali gare su to bai yiwa, ba ma aikin hankali na ba. Balai a ce wai komi Allah na da iko gare shi amma ban da zatin shi. Abin da ya shafi zatin Allah da sifofin Allah ba aikin hankali na ba, aikin nassi ne. Nassi ko ya ambata, saboda haka nassi bai zuwa da abin da yake korarre, bai yiwa. Amma nassi yana iya zuwa da abin da hankali ba zai iya gano shi ba da sauri ba, sai ya yi ɗemuwa. To alwajhu sani, wajahi na biyu, qauluhu falaysa alaiha biqadir, cewa banda zatin Allah, wai zatin Allah, wato falaysa alaiha biqadirin, Allah bai da iko akan zatin shi. Yace kuma da hankali aka gano wannan. To cewa da hankali aka gano wannan, to an warware, saboda hankali bai da mashiga ga zatin Allah da sifofin Allah. Saboda haka aji magana hankali. To cewa Allah bai da iko akan zatin shi, haza khata'un azimun, wannan babban kuskure ne cewa Allah bai da iko akan zatin shi. Kaifa la yaqdiru ala nafsihi, yaya Allah bai da iko akan kanshi, wa huwa qadirun ala ghairihi, amma kuma yana da iko akan wani shi? Eh, bai da iko akan kanshi amma yana da iko akan wani shi. Fa kalamuhu hadha yastalzimu annahu la yaqdiru an yastawiya. To wagga magana ta shi mai Jalalaini yana lizumta kenan Allah bai da ikon ya daidaita akan al'arshi. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ai zatin Allah ne ya daidaita akan al'arshi. To in Allah bai da iko akan zati ne, kenan bai da iko ya daidaita akan al'arshi kenan. Magana shi tana nuna haka kenan. Wala an yatakallama, kuma kenan Allah bai da ikon yayi magana. Allah kenan bai da ikon yin magana. Wala an yanzila ila sama'i duniya, kuma Allah bai da ikon saukowa zuwa ga saman duniya, kamar hadisin da ya ce yanzilu rabbuna kullu lailatin ila sama'i duniya. Ubangijinmu yana saukowa kowane dare zuwa ga sama farko, hina yabqa sulusul lailil akhir, sadda sulusin dare na ƙarshe yake wanzuwa. Allah zai sauko kullun, zai yi tambaya: ina mai roƙo na kira na in karɓa mai, ina mai addu'a in biya mai buƙata, ina mai roƙon buƙata in bashi. To wannan kenan sai ya nuna ƙarya ce. Kenan Allah bai da iko ya sauko, tunda bai da iko akan kai ne, To ya zai saukowa? In zai saukowa, zai sauko da shi kenan, tunda bai da iko akan kai ne. Kaga wannan yana ƙaryata wannan kenan. Wala yaf'alu shay'an, kuma Allah bai da ikon ya aikata komi abadan, har abada. Komi bai da ikon yayi, tunda bai da iko akan kai ne. Kai, wa hadha khatirun jiddan, wannan magana mai haɗari ne, babban haɗari ƙwarai yake da haɗari. Lakin law qala qa'ilun, amma dai da mai zance zai zance ce, la'allahu yuridu, ƙila abin da yake nuhi, wato khassal aqlu zatahu falaysa alaiha biqadirin, cewa hankali ya keɓe zatin Allah, cewa Allah bai da iko a kanta, ya'ani la yaqdiru ala an yalhaqa nafsahu naqasan, da nuhin cewa Allah bai da ikon ya riskar da naƙasi ga kai ne. Da wani ya ce ƙila haka yaka nuhi, ƙila yana son ya ɗan kare shi mai Jalalaini, sai ce ƙila abin da mai Jalalaini ka nuhi, wato hankali ya keɓe zatin Allah, zatin Allah, Allah bai da iko akan zatin, amma manufa tai ba wai bai iya komi game da zatin shi ba, bai daidaita akan al'arshi ba, bai magana, bai dariya, bai mamaki. Allah bai da ikon ya riskar da aibi da naƙasi ga kai ne. Kun gane ko? Eh, ba Allah yana da iko ya sa naƙasi ga halittu ne ba, ya maishe ka makaho, ko ya maishe ka gurgu, ko ya maishe ka kurma, ko makamancin haka. To ya zan yana nuhin Allah bai da ikon ya riskar da naƙasi ga kai ne, ya sa ma kai ne na ƙasa. To ƙila haka yake nuhi shi mai Jalalaini. To in ka ce haka don nuhin wata kariya ga shi mai maganar, qulna inna hadha lam yadkhul fil umumi hatta yahtaju ila ikhrajin. Ai abin da ya shigo cikin umumi shi aka istisna'i a hitar ko? Eh, to wannan ai bai ko shigo cikin umumi ba, balle har yayi buƙata zuwa ga hitarwa, balle har ya buƙaci ai istisna'i shi wa takhsisin da takhsisi. Li'anna al-qudrata, saboda qudura, inna ma tata'allaqu bil ashiya'il mumkina, tana ratayuwa ne ga abubuwan da suke samammu, mumkina, masu yiwuwa, mumkina ba mustahila ba. Li'anna gairal mumkin, don ko abin da yake ba mumkin ba, wanda gaba ɗaya bai yiwuwa, ai laysa bi shay'in, ba ma wani abu ne wanda ake ambato ba, bale har a ce yana buƙatar takhsisi. La fil kharij wa la fil zihni, babu shi a cikin waje, wajen hankali ko kuma cikin hankali. Don haka fal qudratu la tata'allaqu bil mustahil, ita ƙudura ba ta rataye ga abin da yake mustahili ba, bi khilafil ilmi, sabanin ilimi. An gane ko? Wato shi ilimi hatta da abin da yake mustahil Allah ya sani. Allah wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masani ne akan komi. Al mumkinu, al mawjud wal mumkinu wal mustahil. Allah ya san mawjudu, abin da akwai, wal mumkinu, da abin da ka yi wa ya kasance ko da bai kasance ba, wal mustahil, da abin da bai yi ma ya kasance. To shi ilimi Allah ya haɗe shi, amma ba ƙudura ba. Ita ko ƙudura ba ta shahi abin da yake mustahil ba, saboda abin da yake mustahil ba wani abu na ba, tun da gaba ɗaya bai ma yiwuwa. Eh, kamar samun Allah na biyu, ai bai yiwuwa ko? Samun Allah na biyu bai yiwuwa. Eh, to kaga wannan bai shahe shi ba. Fa yanbaghi lil insani, ya dace da mutum, an ya ta'addaba fi ma ya ta'allaqu bi janibin rububiyya, mutum ya zama mai ladabi ga abin da ya shahi janibin rububiyya Allah. Ba kowace magana ya kamata ya ga abin da ya shahi rububiyya Allah. Li'anna al maqama maqamun azimun, don matsayin nan babban matsayi ne. Wal wajibu alal mar'i nahawahu, abin da an wajibi ga mutum ga abin da ya shahi wannan matsala, an yastaslima wa yusallim, ya miƙa wuya kawai ya jayu. An ce dai wa Allahu ala kulli shay'in qadirun, shikenan, yarda kawai, komi Allah na da iko. Muka ce a abin da zatin Allah ni ruwanka, Yana da iko akan ka amma bai da iko akan zatin shi. Wannan ya nuna kenan bai daidaita akan al'arshi ba, bai saukowa cikin dare kamar da hadisi ya nuna, bai magana kenan bai dariya. Idan nahanu natluqu ma atlaqahu Allah, don haka mu muna itlaqin abin da Allah ya itlaqi. In Allah ya faɗa abu babu dabaibiya, babu ƙaidi, to sai mu yi itlaqin shi haka nan, yadda Allah ya bar shi sai mu bar shi haka nan. Tunda dai Allah ya ce wato Allah mai iko ne akan komi, li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun, kusan Allah na da iko akan komi, to haka muka bari da gan mu ce a'a ban da zatin shi, a'a haka nan za mu bari yadda Allah ya itlaqi mu ma mu yi itlaqi. Wa naqulu inna Allah ala kulli shay'in qadir, sai mu ce Allah na da ikon komi biduni istisna'in, ba da yin wani istisna'i ba. Mu ce a'a ban da zatin shi, gan mu ce haka nan. Fi hadhihi al-ayat, a cikin waɗannan ayoyi, min sifatillahi ta'ala, akwai daga cikin sifohin Allah akwai isbatu umumi ilmin lahi ta'ala wajhu tafsil, ala wajhi tafsil, wato akwai tabbatar da umumi, gamewa na ilimin Allah, ala wajhi tafsil, bisa ga huska ta tafsil, bisa ga harkar kwatta filla, wa isbatu umumi qudratillahi ta'ala, da kuma isbati na gamewar ƙudura ta Allah ita kuma game da komi da komi. Wal fa'idatul maslakiyya min al iman, albinda a fa'ida wadda ake fa'idantuwa da ita daga yin imani bil ilmi wal qudura. Me a amfanin yin imani da ilimin Allah da imani da ƙudura Allah? Me a amfanin shi? Me a fa'idar da ake samu? Me a samara nashi? Me yaka haifar ma mutum ya yi imani da ilimin Allah da ƙudura Allah, cewa Allah na da ilimi akan komi, Allah na da ƙudura akan komi? To wani a fa'idar da yake haifarwa? Abin da yake fa'idarwa shine quwwata muraqabatillahi wal khawf minhu, ƙarfin muraqaba Allah. Ka gane cewa tun da dai Allah na da ilimi akan komi, to komi fa kai ya sani. Kenan Allah na nan muraƙabance da kai, babu abin da za ka yi wanda Allah bai sani ba, yana sane. Kuma ya sa mala'iku masu rubutawa suna nan suna rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun wa inna alaykum la'afizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Komi kai yana nan. Shi a fa'idar ka san da cewa Allah na da iko akan komi, Allah na da ilimi akan komi. Duk abin da ka yi, duk inda kake, kana cikin mutane ko kana kai ɗai, cikin dare ko da rana, a gida ko daji, a ɓoye ko a hili, Allah nan yana nan sane don ya san komi. Kenan me zai haifar maka? Sai ya haifar maka muraƙaba. To bari ka kiyaye dokokin Allah, don in kai Allah ya sani. In kowa bai sani ba, shi Allah ya sani. Ka kiyaye dokokin Allah kenan, ka tsare dokokin Allah. Da kuma alkhawf minhu, jin tsoro ga Allah. Duk inda kake sai ka ji tsoron Allah, saboda sanin cewa Allah yana nan yana ganin ka. Fattaqillaha haythu ma kunta. Duk inda kake sai ka ji tsoron Allah. Shi a fa'idar ka san da cewa Allah na da ilimi akan komi, kuma yana da iko akan komi. Don haka yana da ikon ya azabtar da kai idan ka saba mishi. Wanda adda ikon ya yi abin da ya ce zai yi, wajibi ne a ji tsoron shi. Wanda duk abin da an kai yana ga ido ne, yana ga sani ne, wajibi ne a kiyaye dokokin shi. To sanin haka shi ka sa mutum ya kiyaye dokokin Allah, sannan ya ji tsoron Allah. Shi a fa'ida sanin cewa Allah na da ilimi, ya gewaye komi da ilimin shi, kuma Allah yana da iko, ilimin ikon Allah ya zagaye komi da komi. A nan ya kamata mu tsaya ko? To sai sifar arziki, sifar rizq.